To, masu kallon mu, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo wanda muke muku bayani a wannan lokaci. Wato shi dai wannan shagon Ebiyat shine daga ɓangaren Gurmada, kuma wanda ya taba suka yi dambe da shi da wato Bagon Inda ya samu nasara, shi Bagon Inda ya bige shagon Ebiyat. To amma yanzu dai na ga dai wannan dambe na gasa ne, amma na ga shagon Ebiyat ya nutsu da yaron. Wallahi Allah, to ga dai damban nan. Ta. Ga dai damban nan. La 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 la, wallahi yaron ya shiga amma fa ya so ya kasa fitowa. Ha. Ha. Yaron da ya hawowa yake, wallahi yaron hawa yake. Gayi nan dai kamar yadda kake kallo. Wallahi Allah baya jira, yaron hawowa yake. Ya riƙe shi, wallahi ya riƙe shi, narka yake yi, wallahi Allah. Ta. Wallahi ya kuma riƙe shi. Ta, ayya, ya dai fita ya samu boyin amma wallahi ya kusa faɗuwa. A shagon ya biyar ya canja dambansa wallahi. Dan na ga ya nutsu ga baki ɗaya. A ya nutsu ga a na ga yaron kuma ya ga gudu. To, gashi nan kari yake, wallahi wani irin kari yake. Gashi nan fa, wallahi ya matsa yaron. Ka gani? Wallahi ya riƙe yaron. Amma fa yaron yana ɗaukar duka shi ma, don wallahi ya ki faɗuwa. Ta, gayi nan fa shi ma ya gaji. Ta, yaron fa da naci wallahi ya ki faɗuwa. Narkarsa yake, amma wallahi yaron ya ki faɗuwa. Ta, wallahi narkai yaron yake, amma wallahi yaron ya ki faɗuwa. Kai, amma yaron nan a labari. Gashi nan dai an Musa ya ce ya fa jefar da shi, amma ya tsaya za a zo a ga wannan wasa yanda yake. Wato an ba Gurmaɗa dai kisa a wannan lokaci. Gashi nan dai kamar yadda yake kallo. Ta, gashi nan dai ba mu sanya za a yi ba. Labari a wato dai a wannan lokaci. To an gaya masa ba kisa ba ne, za a koma wasa kamar yadda yake kallo.
Salamu alaikum. Bayani na da zan yi yau waje ne wannan wuri na nishaɗi. Ni ba siyasa na zo ba kallon nan. Wannan taro taro ne na nishaɗi wanda kowa zai kashe mara mutane da shi ya yi ƙwallo. Ba taro ne da muka zo mu ce za mu yi alƙawura na siyasa ko za mu ce za mu yi kaza, za mu yi kaza. Na yarda da abu guda ɗaya: a siyasa kowa yana da ra'ayin shi, kowa yana da abin da yake so. Kamar yadda ka sani, kai kana da abin da kake so, ni ma ina da abin da nake so. Tunanin kowa da abin da zai fidda shi da abin da zai masa kyau daban, da wanda yake son wancan da wanda yake son wancan, duk namu ne, duk namu. Kowa ya bi ra'ayinsa, ba sai ka bi Zaura ko ba ka bi Zaura ba, ba zai daina abin da yake yi ba. Mu zaman lafiya muke so, jihar mu muke so, a samu kyakkyawar rayuwa, a samu kyakkyawan tsari. Saboda haka kada ka ce dole sai ka yi Zaura in Zaura bai yi maka ba. Kada ka ce sai ka yi APC in baka yarda da aƙidar APC ba. Amma.
Nishaɗi muka zo yi. Ran da muka fito yin kamfen ɗin siyasa za mu yi kamfen na siyasa. Insha Allah. Jama'a maza da mata, ina mana barka da wannan lokaci, kuma ina fatan a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya sa da kowa da alkhairi. Ni da na zo nan na ga fuskokinku na ji daɗi. Wasu na taɓa ganin su, wasu na san su, don na ga wasu a cikin taron. Ina ma kowa fatan alkhairi. Zakarun wasa, muna so a yi wasa a tashi lafiya. In za a yi dambe, wanda zai yi duka kakka daki inda za ka kashe. Ka daki inda zai je ƙasa a ɗauke shi ya tashi. Ya rungume ka yi shi ma ya san ka cinye shi ya cinye ka. Amma kakka daki makasa. Kun ji me na faɗa? To Allah ya sa ya tashi lafiya. Jama'a to salamu alaikum.
Ta ga dai damban nan an koma kamar yadda kuke kallo, a gashi nan an ce wannan ya rabar da shi da hannu, a wato an je an duba a bidiyo an gani, amma yanzu ya ce ya riga an yarbar da shi. Saboda haka ga dai damban nan wallahi an koma, ga dai damban nan. To shagon FBI, to ga dai damban nan an koma kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, a ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Ga yi nan dai an koma turmi kashi na biyu, a ga dai damban nan.
Mai girma Excellency ya turo DSS sun zo sun duba, sun ce zaman lafiya da kwanciyar hankali akwai shi a wurin, kuma akwai jami'an tsaro na fararen kaya suna nan a cikin mutane manyan ƙasa bura uban nan kai.
Wallahi dai shagon FBI dai ya rude wallahi ta ko ina zigon yaron nan yake.
Banda kokowa fa, banda kokowa wannan da
Wallahi yaron nan yana da ɗaukar duka wallahi dai gashi nan, wallahi yaron duka yake kaiwa gashi nan dai, wallahi wallahi Allah yaron dai gashi nan dai an samu boyan a kansa, amma Allah shagon FBI dai inda yake tauren dambe gashi nan dai. Wallahi ya kulle mace gashi nan dai, wallahi Allah yaron gayi nan jibgarsa ake, amma wallahi ya ki faɗuwa. Wallahi Allah shagon inda yaro ne mai naci gashi nan dai, gayi nan dai, wallahi Allah gashi nan dai, wallahi Allah yaron hawa yake, wallahi duka yake, amma shagon FBI wallahi Allah gashi nan, wallahi gashi nan yaron ya ki faɗuwa, wallahi duka yake ci ta ko ina. Shagon biyar ya gaji shi ma yaron gashi nan, wallahi Allah wannan dambe wallahi an koma faɗan kaji, wallahi Allah, wallahi Allah, wallahi an koma faɗan kaji, wallahi gayi nan, wallahi an koma faɗan kaji gashi nan dai, wallahi Allah kowa ya gaji, wallahi yaron nan ya yi wallahi ayya, wallahi yaron ya gama gajiya. Shagon biyar dai ya sha wahala, amma wallahi ya yi nasara. Gayi nan dai yaron ya yi ƙoƙari sosai, ya rama kisan sa wanda ya masa, amma shagon biyar ya sha wahala wallahi ba taɓa shan wahala don magasa irin wannan ba. Yau dai gashi nan. To ga Bahagon Zayyanu nan zai nasa damban kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To ga Bahagon Zayyanu nan da shi da shagon bagon 'yan sanda, wato wani yaro ne shi ma wato ya taso da zafinsa, wato shagon bagon 'yan sanda shine mai wando, shine Aliyu Lawan garkuwar bagon 'yan sanda wanda aka haife shi a Falato, amma dan Falato ne shi. Gashi nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci dan Shandam ne. Ran nan dai sun yi damban kasuwa da shi da Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu ya yi nasara ya bige shi a wannan gida. To yanzu kuma ga ita haɗo su damban gasa. Ga Bahagon Zayyanu nan ya to ya mika tuta a wannan lokaci. Ta. Ta.
Kowa yana addu'a a wannan lokaci. Ta.
Rafin Kiriya, Birnin Kebbi, Plateau,
To, an riga an busa damban kamar yadda kuke kallo. Tsakanin Filato da jihar Kebbi, wato Bagon Zayyanu shine daga ɓangaren Gurmada mai ɗamara ruwan goro, shi kuma wato Bagon Garkuwa Bagon 'yan sanda shine mai wando bulu daga ɓangare na Jamus. Ga dai damban na Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga shi nan dai Bagon Zayyanu shine mai wando yellow da ɗamara ruwan goro, shi kuma shagowa Garkuwa Bagon 'yan sanda shine mai wando bulu da ɗamara bulu. Ga dai damban nan. Ta.
Shagon Kosiyaye ka shirya. Babu alkawo.
La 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 la, billahi lazi na ga ya kai mugun duka, kuma da ya kai mugun dukan nan wallahi na ga yaron ba bai ji tsoro ba, bai ja da baya ba. Ga dai dan ban nan da kowa ake wallahi. Bagon Zayyanu, Bagon Zayyanu, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo, yaron fa ya dage.
Tsakiya nesa za ka shiga da kula sale ku dinga training. Dan da ma na training sale ku dinga training. Garin ku ne ko da ɓangare da gaba ne.
Ta, gashi nan dai.
Wallahi ga damban nan tsakanin Bagon Zayyanu, Rafin Kiriya da Unguwar Rogo Plateau. Plateau da Birnin Kebbi.
To, a taƙaice dai shi dai wannan yaron fansa yake nema, shi yana so kisan da Bagon Zayyanu ya masa ya rama. Gashi nan wallahi Bagon Zayyanu, gashi nan ga dai lambar nan, yaron fa yana ƙoƙari, Bagon Zayyanu shi kuma ya rufa shi wallahi. Kai kai, wallahi ga nan ana kai hannu, wallahi Allah ga nan ba duka yake, wallahi Bagon Zayyanu ya sa shi a gaba. Gashi nan dai wallahi Allah ga dai lambar nan, wallahi Bagon Zayyanu ya rufa shi, ya kai masa mugun attack. Wallahi Allah wannan mugun attack daga mai tsaron gida kenan. Wannan a ƙarshe dai Allah dai kiyaye, wallahi Bagon Zayyanu ya tayar yaron shi ma kuma wallahi ya tsara kai dan banga sai yana a tsaya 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 a tsaya.
Me ya same yi? Me ya same yi?
To ya ji naushi dai yana cewa jini ne. Ya ji a lalle ya da ku. To ya ji zafin naushi, ya ce a tsaya, hancinsa kamar baya jikinsa dai yake ji ne ina ji. To amma kuma ya taba ya ji hancin yana nan. Allah kiyaye. Wallahi ina ji naushi ya ji kamar hancinsa baya jikinsa, ya ce waye a ba gajiya ya ce hancinsa ya samu matsala, kuma yana tabawa sai aka ga dai hancin ba jini, amma ya ce hancin ya samu matsala. To Allah dai kiyaye. Kuma da ya taba ya ji hancin.
Wallahi ina gaya maka ba daki Plateau bayan dambe. Subhanallahi. Wallahi Plateau na da Allah sun kare.
Ta shi fa dan Plateau ɗin nan wallahi kamar inda kuke kallo, ga dai dan ban nan.
Kura sun kare. Yana addu'a ya ce wayo Bahagon Zayyanu. Wallahi gurin Allah na da boya uku, gudawa na da boya uku. La ilaha illallah. Subhanallah.
Ta.
Yaro bai saba ba. Yaro bai saba ba. Yaro bai
La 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 la, wallahi Bagon Zayyanu, Bagon Zayyanu, gashi nan dai, gashi nan dai, wallahi Allah Bagon Zayyanu, wallahi ga dai dan ban nan, gashi nan dai, wallahi Allah Bagon Zayyanu, gashi nan, wallahi Bagon Zayyanu, gashi nan dai.
Yaro bai daure ba. La ilaha illallah. Yaro ya sha wuya a nemo suna. Sai ya sha wuya a nemo suna.
Ha.
Sai ya sha wuya a nemo suna. An sha wuya a nemo suna.
To wallahi da alama fa a Garko Bagon 'yan sanda ya gama gajiya. To ga dai nan an dawo kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Bahagon Zayyanu. Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Ka zama na koma turmi na biyu. Wallahi sun yi kaɗan yaron na ya daure. Wallahi sun yi kaɗan ya zama babba. Shagon Bahagon 'yan sanda. Ɗan shekara 20. Wallahi bai mata Plateau. Plateau Shanga cikin gari. Wallahi Rafin Kiriya. Bahagon Zayyanu mutanen Rafin Kiriya.
To wallahi ya dan koro fa Bahagon Zayyanu yanzu, amma baga Bahagon Zayyanu nan yanzu zai rufa shi da alama na ga Bahagon Zayyanu inda ke budawa. To yaron yayi dabara ya da tsakiya. Wallahi Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, shagon Bahagon 'yan sanda, ƙaramin dan shekara 20 da wani abu. Na rufe da Allah ba koyi. La ilaha illallah, Bahagon Zayyanu ya nutsu, ya tafi wani karatu na ban. Na rufe da Allah, Bahagon Zayyanu, shagon Bahagon 'yan sanda. La ilaha illallah. To bara za mu baka shi kwana ɗaya da bara jadda shi ka Rasulullahi ya ba da barau ɗan gwamna mashin haka da kuma ba ne saboda janwa na Ganduje, janwa na Ganduje, jadda Rasulullahi
To wallahi. Ga dai damban nan. Wallahi Bahagon Zayyanu ya nutsu. Bahagon Zayyanu ya nutsu. Wallahi Allah.
saboda janwa na Ganduje. Ni ma zan yi.
To wallahi ga nan dai yana iya ƙoƙarin sa. Kai, wannan dambe ana ciwa. Subhanallahi. To Bahagon Zayyanu dai kunnen sa ya dan samu matsala, akwai rauni a kunne na Bahagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To ga dai damban nan an koma turmin ƙarshe. Wallahi ga dai damban nan. To ga dai damban nan. Wallahi ga dai damban nan. Kamar yadda kuke kallo, Bahagon Zayyanu wallahi da shi da Garko Bahagon 'yan sanda. Wannan Garko Bahagon 'yan sanda wallahi ya nutsu ba kamar a farko farko ba. Ga dai damban nan. Ha. Ayya, Bahagon Zayyanu ya buge shi, ya yi gwiwa. Bahagon Zayyanu ya sami winin a wannan lokaci. Ta. Ha, Bahagon Zayyanu ya yi nasara. To, ga dai shagon Kosilaye nan daga ɓangaren kudu da shi da wannan yaron wanda nake gaya muku, Bahagon Alkawoji, yaron da in ya duka ma bai samu ba, wallahi sai ya ciji baki. Kuma yaro a wannan lokaci dai a wannan gida yana tashe sosai a wannan gida kamar yadda kuke kallo.
Jama'a, ɗan sani ɗan Hajara, baba Hajara, barka da warhaka. Zaki baba Abubakar Garba, kura baban Nana, ana cikin gala
To ga dai damban nan.
Ta kare.
Ga damban nan na Abdulsalam Abdulkarim.
Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Kofin Abdulsalam Abdulkarim.
To, wallahi ga dai damban nan. Bagon Alkawoji shine mai dan mara wato ruwan goro da wando yelo. Shagon Kosilaye shine mai dan mara wato a blue daga ɓangare a girin kai daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan. Wallahi dai wannan dambe sai an tashi. Bagon Alkawoji mai kyau ne ta. Shagon Kosilaye fa wallahi na gani gashi nan ya fara.
Abin babu daɗi.
Ta. To, gashi nan Bagon Alkawoji. Billahi lazi ramanu. Bagon Alkawoji shagon Kosilaye. Ga dai damban nan. Wallahi gashi nan.
Shehu na Jafar Kura wanda aka haifa a Lagos, Matuwe da kude daga hannunka. Ta za a busa. Mai girma mai daraja. Mai girma mai daraja. Eh saura.
To, ga dai damban nan tsakanin Shegun.
Ɗan jihar Kano. Mai kishin jihar Kano.
To, an riga an busa.
Jihar Kano wanda baya Baya kyamar mutanen Kano.
Ga dai damban nan.
Don haka mai girma Excellency
Ga dai damban nan tsakanin Ramadan da Shegun. Shegun daga ɓangaren wato kudu, Ramadan daga ɓangaren arewa. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Ga dai damban nan.
Wala hawla wala quwwata. Gare ka Ramadan. Wallahi mai girma Excellence Abdulkarim ya yi saura. Ɗan jihar Kano. Mai kishin jihar Kano. Musa mai rogo. Musa mai rogo, kullum kana magana ya yi zauna. Yau ga ni ga Abdulsalam Abdulkarim ya yi zauna. To yanzu me za ka ce? Ba da gare ka Musa. Ni roƙon da nake ranka daɗe. Alhaji Aminu Bildoza a gaya wa Abdulsalam Abdulkarim ya yi zauna. Mashin ɗina ya lalace. A saya mun mashin domin kayi sama gida. Allah shi yarda sako daga Musa. Ranka daɗe, a saya mun mashin mai gida domin ka isa. Abdulsalam Abdulkarim ya zauna. Kullum magana ka nake, kiran ka nake kamar sallar safe. Yau ranka daɗe, muna nan fa da 'yan damba ma na fara mota ranka daɗe saboda kewayawa. Allah shi ƙara arziki, Allah shi da nufi shafin na Jafar Kura.
To,
La ilaha illallah.
ga dai damban nan ne.
Mai girma mai daraja, akwai ɗan hutu, akwai mai girma Jaume da Ganduje, Jaume da Ganduje shi ma yana cikin tafiya na mutum 1,000 a bayansa, mutum 1,000 a bayansa. Za ka je Allah masu wayan da suka je waya Jaume da Ganduje muna kira ga dan bana an koma babu lokaci sun gaisa. Sannan mai girma Excellence, akwai mai unguwa Safiyanu yana ba da gudunmuwa a tafiyar ta 100% da kai da mai girma da hutun gwamna. Ya ce gurin kus shi ma ta ƙara, ya ce ai yana tare da kai 100%, kuma idan Allah ya kai mu za mu ba da award wanda za a ba mai unguwa Safiyanu. Akwai abubuwa da yawa wanda muka danne, wanda muka yi haƙuri, sai kowa ya yi haƙuri. Muna kiran mai unguwa Safiyanu mu je mai girma Excellency ɗaya zauna zai ba da, zai bawa mai unguwa Safiyanu. Mai unguwa Safiyanu, mai girma Excellency zai bashi. Mai unguwa Safiyanu
Wannan. Ramadan ya kashe shi.